Farkon suratul Nazi'at, wanda Allah ta'ala yake tabbatar da tashin alkiyama da kuma yin hisabi, wanda shine abinda mushrikai suke ganin ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, zai yiwu ba, ba hakan ba za ta yiwu ba. Kuma wannan yana daga cikin manyan-manyan kiran da manzannin Allah suke wa bayi, domin da haka ne bayi za su tsoraci Allah, da haka ne bayi za su yi abin da ya kamata, za kuma su yi su ci abin da bai kamata ba. Mutum ya san cewa idan ya mutu Allah zai bincike shi a bisa rayuwar da ya yi a duniya. Wannan shi zai jawo ya alheri kuma ya kame gaban sharri. To wannan tsoratarwa ce babba. Mun ji yadda Allah ta'ala ya yi bayani alƙiyama, kuma ya yi bayanin abubuwan da za su faru ga wannan rana. To karatunmu na yau kuma Allah ta'ala ne yake ambata mana kissar Annabi Musa da Fir'auna, wanda ita shi ma wannan kissa irin abin da yake faruwa ne tsakanin mushrikan Larabawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ya aiki Annabi Musa zuwa Fir'auna akan ya imani da Allah kuma ya daina zaluntar bayan Allah. Kuma irin wannan kira Annabi sallallahu alaihi wasallama yi wa mushrikan Makka su kaɗaita Allah kuma su yi abin da ya kamata. To amma Annabi Fir'auna ya ƙaryata Annabi Musa, ƙarshe ma ya yi nufin ma kashe banu Isra'ila, Allah sai ya halakar da shi. To kuma hakan shi ya faru ga su mutanen Makka, suka yi nufin kashe manzon Allah bayan sun ƙaryata shi, suka yi nufin kashe shi bayan sun tattauna a wato a baitin Nadwa, suka fito suka biyo shi har gida. Allah ya ce ya fito ya hijira a Madina. Ya je hijira kuma suka bi shi. Allah ya sa kuma sai da ya kai da shi da abokinsa da Abubakar, sai da Allah ya sa suka je Madina duk da irin neman da aka dinga musu. Ƙarshe su ma kuma Allah ya halakar da su. Sai dai irin halakarwa da Allah ya wa Fir'auna ba irin ta yi musu ba. To amma dai hanyoyin da Allah yake kama bayi suna da yawa. Allah ya gafarta mana. To shine Allah ya ce hal ataka. To wannan kissa ta nan Musa, abu na farko akwai hakurtarwa ga manzon Allah. Cewa irin wannan gwagwarmayar da kake yi ba kai ka fara ba, kuma ƙarshe wanda yake gwagwarmaya irin taka shi yake cin nasara. To ga akwai hakurtarwa kenan ko? Yana ɗaya daga cikin abubuwan da Allah in ina son bawa, Allah sai ya hakurtar da shi da abin da yake ya san cewa ƙarshe dai shi zai nasara. Abu na biyu kuma akwai tsoratarwa ga su mutanen Makka waɗanda suke fito na fito da manzon Allah, cewa irin wannan fito na fito ba ita fa Fir'auna fa yayi, amma ba bai tsira ba, kuma ba za ku tsira ba fa. To wannan shi Alqur'ani kenan. Mu ma kuma mu ji wannan. In ka ji wannan sai ka samu fa'ida biyu, ya zama kai ma hakurtarwa gare ka an kana cikin wani al'amari, sannan kuma ya kasance kai ma kuma so abin tsoratarwa ne gare ka idan ba ka yi in kana abin da bai dace ba. Allah ya ce hal ataka hadisu Musa, shin labarin zancen Annabi Musa bai zo maka ba ne ba ya Rasulullah? Wannan tambaya ce ta usulubi mai begantar da mai sauraro, wanda ko mu ma ko a yaren Hausa muna da irin wannan ko ya ba ka samu labarin abin da ya faru ba ne ba? Ita a'a, me ba ni isha. Eh, yawa, eh, ba ni ne ko? Eh, akwai labari na begantarwa, baka samu labarin ba. Shine ma'ana tambaya aka yi ba ta wai neman amsa ba, a'a tambaya ce manufarta a begantar da kai san zancen da ake so a faɗa.
Kuma a jawo hankalinka. Idh nadahu rabbuhu, yayin da ubangijinsa ya kirawo shi, bil wadi muqaddas, a wani kwari wanda yake mai tsarki, tuwa, ana kiran sunan wurin da tuwa, wani guri mai tsarki, shine ƙasan Jabal Turi Sina. Ƙasan wannan nan Allah ya kirawo Annabi Musa. Ga irin kiran da ya masa, ishe da shi: izhab ila fir'auna, ka tafi zuwa fir'auna, shine sarkin Misra. Innahu tagha, haƙiƙa fir'auna ya ƙetare iyaka, ya ƙetare iyaka wajen yin abin da bai kamata ba da kuma zalunci, ya ƙetare iyaka, ka tafi zuwa wurinsa. Fir'aunan da Annabi Musa saboda shi ya gudu ya bar garin Misra, yanzu ya taho daga Madiyana yana so ya koma garin Misra. Yana tunanin in ya koma garin Misra ya za su karke da Annabi Musa. Yau shekara sau 10 da guduwa, ta ya ma zai shiga magarin ma? Kuma in ya shiga garin ta yaya zai yi kar a gane shi, wata hanya zai bi? Wannan shine tunanin Annabi Musa. Daga shi a ai yanzu in kana shiga ma ka je gurin sa ma ka ce kai Rasulullahi ne, ka ce ka san aikin ai babba ne ko? Aikin babba ne. Eh, aikin babba ne. Shi yana ganin ya shiga garin ma ya zauna lafiya ma an ci nasara. To a'a, aka ce gani babban aiki kuma. To ai shine magana ke cewa ashaddun nasi bala'an al-anbiya. Ashaddun nasi bala'an al-anbiya. Wanda suka fi tsananin samun jarraba a duniya su ne annabawa. Sun mal amsal fal amsal. Shi kwatankwaci kwatankwaci. Eh, in imanin ka yana da girma, to sai a maka jarraba mai girma. In kuma imanin ka kuma mai rauni ne, to sai a ma jarraba irin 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 taka. Fatan mu dai Allah ya sa Allah ya jarrabe mu ci jarraba. Amma a ce ka tafi zuwa Fir'auna bayan shi da ya san ga abin da yake. Kuma kaga a surorin ai da aka ji haka ne, daidai kun Fir'auna, Fir'auna sai da ya faɗa masa. Ya ce a'a, ya ce ba kai ne nan kai muna jariri muka neme ka ba ko? Kuma ka zo kai aika aika ka gudu, ma'ana mun maka ni'ima, kai kuma kai mana butulci. Haka kana ki Fir'auna yake so ya ce ba kai ba ne ba. Qala alam nurabbika fina walida wa labista fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin. Kana mai butulci ne ba ne maka ba. In kai wata amsa za ka bayar, wata amsa za ka bayar. Haka ne, kana jariri a ruwa, da an baka mutuwa ma za ka yi. Aka ɗauko ka, aka ci da kai, aka sha da kai, aka mai da kai mutum. Ka zo kuma ka kashe hadimin Fir'auna. Don kai da Allah za ka ce. Amma ka san saboda annabawan Allah. Sai ce wa tilka ni'matun tamunnuha alayya an abatta bani Isra'il. A wannan ita ce ni'imar da za ka yi mun gori. To bari in faɗa maka, ka bautar da bani Isra'ila, kuma jama'a ta ce a cikin su nake. Ina ne ma'ana? Eh, sai ce qala fa'altuha idan wa ana min adh-dhalimin. Eh, na aika wa ana min adh-dhalimin. Fa farartu minkum lamma khiftu. Yace na aika kuma na gudu daga ne ko eh na gudu lokacin da na ji tsoron. Ma'ana yanzu ba. Fa farartu minkum lamma khiftukum wa wahaba li rabbi hukman wa ja'alani min al-mursalin. Ga amsa. Wa tilka ni'matun tamunnuha alayya. To na ji kai min ni'ima, amma ka tana an abatta bani Isra'ila, an abatta, ka bautar da bani Isra'ila. Wani kuma daga cikin su, ma'ana ka bautar da babana, ka bautar da dangina, ka bautar da dangin babana, ka bautar da dangin babata, ka bautar da ƴan uwana, ka da su bayi, alhalin ba bayi ba ne ba. Wannan ni'ima ce. Kuma sanadiyyar ma da na shiga cikin ruwa din, ai dan tsoron ka ne. Duk saboda bautar da kai bani Isra'ila. To na nima ana.
To dai fara wannan bayanin, Fir'auna ya cewa to wannan fa in an bai shi zai ba da ruwa. Sai shi to dakata, dakata, domin ji waye turo ka, in yi mana bayanin ubangijin naka. Ya bar wacce magana. Yace idhhab ila fir'auna, ka tafi zuwa gurin fir'auna, innahu tagha, haƙiƙa ya ƙetare iyaka. Fa qul, in ka je ka ce da shi, hallaka ila an tazakka, shin ne maka tai? Hallaka, shin akwai zai yiwu gare ka an tazakka da ka tsarkaka? Zai yiwu gare ka da ka tsarkaka, ka samu tsarki daga zunubai, ka samu tsarki na zuciya, ka samu tsarki na tunani, ka samu tsarki da za ka san Allah, ka samu tsarkin da za duk wani tsarki ka tsarkaka, ka zama mai tsarki. Shin ba za ka so hakan ba? Wa ahdiyaka ila rabbika, ya ake samun tsarkin? Shine wa ahdiyaka ila rabbika, na shiryatar da kai zuwa sanin Ubangijinka. Fatakhsha, in ka san Allah din to sai ka ji tsoron sa. Amma wanda ya san Allah shi ke tsoron Allah, wanda bai san Allah ba ya tsoron Allah. In shi ka shiryatar da kai ka san Allah, wannan shi ne tarbiyyar da manya-manyan bayan Allah suke yi.
Allahu Akbar.
Iya da cikin tarbiyyar da yanzu muka rasa ta.
Na'am.
Muka rasa ta. Mafiya yawan mutane ba su iya mutane tarbiyyar da san Allah. In kai mutum tarbiyya ya san Allah, to shi ne jin tsoron Allah. Amma wanda bai san Allah ba, baka faɗa, baka san yana jin tsoron ne, tunda bai san Allah ba, ba zai tsoron Allah. Sai ce wannan kuma bayanin da Allah ya faɗa masa shine fassarar da Allah ya ce faqula lahu qawlan layyinan. Idan kun je gun Fir'auna ku yi masa zance wanda yake abin nan tattausa, mai taushi ba mai zafi ba. Shine ma'ana faqul hal laka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha. To duk da Fir'auna da nan Musa ya masa wannan, sai Allah ya ce fa'arahu al-ayata. Kalmar wannan fa'arahu al-ayata ma'ana daga ji an shafe wasu jimloli masu yawa. Me jimlolin? Fir'aun, anan Musa ya tafi zuwa Fir'auna, kuma ya je ya kirawo shi, ya masa zance wanda Allah ya umarce shi. Amma Fir'auna shi ya ƙi, sai ya ƙi yin imani. To ƙin yin imani shi da sai ya nemi cewa Annabi Musa ya nemi cewa to in nuna masa wani dalili da cewa Allah ne ya aiko shi. Fir'auna shi in nuna masa wani dalili da cewa Allah ne ya aiko shi idan yana da gaskiya. To shine ka karatu mu fa'arahu ayatan kubra. Sai ya nuna masa aya wadda take mai girma. Shine ya nuna masa mucijiya, sandarsa ta zama mucijiya ta ban mamaki.
Na'am.
Mucijiya ta ban mamaki. Ba ma da ya nuna masa wannan ya yi imani, fakazzaba, sai ya karyata, wa asa, ya kangare, ya karyata. Kuma abin da sa shi Fir'auna ya zama takadari, yana da basira, yana da ƙwaƙwalwa, yana da ganewa. Duk ya san abin da na Musa yake nan, ya san Allah ne ya turo shi. Amma kangara ce kawai. Fa kazzaba, ya ƙaryata. Shi yasa a cikin suratul Naml ana cewa fa jahadu biha wastayqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Suka musanta saƙon Annabi Musa, amma zuciyarsu ta tabbatar haka ne. To me yasa ana ce zulman wa uluwa? Dan zalunci da girman kai. Fa kazzaba wa asa thumma adbara yas'a. Sannan ya ba da baya ga barin imani, yas'a, yayi kai komo a bisa shedantakarsa, ya kai komo, ya kai ya kawo. Ma'ana as-sa'yu shine ma'ana kai komo akan daidai ko rashin daidai. Shine wasa'ala sa'aya. To yas'a ma'ana ya kai komo a bisa saɓan Allah, a bisa kare mutane ga barin imani. Ya kai komo a bisa jayayya da fito na fito a da'awa Annabi Musa. Wasu malaman sun fassara summa adbara yas'a shine ma'ana summa adbara, sai ya juya yana mai gudu lokacin da ya ga macijiyar Annabi Musa. Yas'a yana mai gaggawa, Yana mai gudu lokacin da ya ajiye wannan sanda ta da macijiya ɗin nan, sai ya juya yana mai gudu. Wasu masara da wannan, amma an duba usulubin zancen, fa kazzaba wa asa, ya ƙaryata, ya kangare, summa adbara, sannan ya ba da baya ga barin imani, ya sa'a, yana mai kai komo wajen yaƙi da dawa Annabi Musa. Fahashara fanada, ya tara, fahashara, ya tara mutane, ya tara rundunarsa, ya tara matsafa, ya tara mabiyansa. Fanada, sai ya shela, mana ya tara shi ya shela, yana mai ya musu huduba, ko ka ce ya musu hutuba. Hudubar da yayi ya shi faqala ana rabbukumul a'la. Tunda ai ana so ne a fito na fito da Fir'auna, ai ana so a fito na fito da Annabi Musa. To tunda aka ne fara a fara ce ni ne Ubangiji maɗaukaki, babu wani Ubangiji wanda yake sama da ni. Ma'ana yana nuni cewa ubangijinsa ya fi ubangijin Annabi Musa, wal iyadu billah. Ka kira bai da hankali. Allah ce to wannan magana Allah ce fa akhadahu Allah, Allah sai ya damƙe shi nakalan akhirati wal ula, azaban lahira, wal ula, da azaban duniya. Allah ya kama shi da azaba ta ƙarshe, ita ce azaban lahira, shiga wuta. Ya kuma kama shi da azabar farko ta duniya, shine ya dilmiyar da shi a cikin ruwa. Wannan shine ɗayan fasara guda biyu. Fasara ta biyu, fa akhadahu Allah, Allah sai ya kama Fir'auna nakala al-akhirati, sakamakon kalmarsa ta ƙarshe ɗin nan da ya ce ni ne babban Allah, wal ula, da kuma kalmarsa ta farko da yake cewa ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Domin farko cewa ai ban san kuna da wani abin bauta ba sai ni. Ta biyu kuma ce kuma ni ne babban Allah, ni ne babban, ni ne ubangijin ku maɗaukaki mafi girma, amma akwai wani ubangijin to ƙasa da ni yake. Fir'auna kenan. To ma'ana fa akhadahu Allah nakala al-akhirati shine sakamakon uqubar sakamakon kalma ta ƙarshe, wal ula, da uqubar sakamakon kalma ta farko. Allah sai ya hada ayyukan nasa, Allah sai kama shi. Allah ce inna fi zalika la'ibratan, hakika a cikin abin da aka ambata na kissa Annabi Musa da Fir'auna, la'ibratan, akwai izina, akwai abin lura, akwai wa'azi, akwai gargaɗi, liman yakhsha, ga wanda ke tsoron Allah. Allah gane da. Bismillahir Rahmanir Rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Hal ataka hadithu Musa?
هل أتاك حديث موسى؟
إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى.
إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى.
اذهب إلى